وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komai, da ya dasa ƙaddarawarsa, amincewarsa, horewarsa kawon wannan safiya ta Alhamis, 10 ga watan Sha'ban, hijira ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447, a wannan masallaci da ke ƙofar gidan marigayi Sarkin Ƙofa Alhaji Dambo Mai Sa'a, Ƙofar Gayan, cikin ƙaramar hukumar Zariya, jihar Kaduna, Najeriya, domin ci gaba da darasi cikin wannan littafi, Nida'u ila Murabbina wa Murabbiyat li Tawjihil Banina wal Banat, kira zuwa ga masu tarbiyya maza da mata domin fuskantar ‘ya'ya maza da mata, na babban malami Jamilu Zainun, alherin Allah ya kai masa, wanda muke karantawa rana irin ta yau. Kuma gashi Allah ya ba mu iko, da fatan Allah shi mana jagora. Allahumma alhiqna as-sawaba wa jannibna al-khata. Allahumma innaka tahdi man tasha'u ila siratikal mustaqim. Allahumma ij'alna fi fityatin amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Idan ba a manta ba, karatunmu na cikin gaban da malam ya buɗe ya sa mishi suna min wajibatil muallim, abin da ya zama wajibi ga malami ko kuma uba ko malamai, iyaye da duk wani mai tarbiyya. In ji abu na farko shine ilqa'is salam, shine idan ya shigo cikin ɗalibansa ko ya shigo cikin ‘ya'yansa ko cikin al'umman da yake tarbiyyanta, to ya jefa musu sallama. Domin sallama na daga cikin abin da ke ɓuɓɓugo da soyayya. Domin nassin hadisi ƙarar ruwayar Muslim, awala adullukum ala shay'in idza fa'altumuhu tahabbtum, afshu salama bainakum. Ce bana nuna muku wani abu ba, kun aikata shi za ku so junanku? To ku yaɗa sallama tsakanin da ka sallama babban magana ne. Duk wani abin da za a yi maka ko za ka yi ba shi ba, aikin banza ne. Ya yi magana a kan waɗanda ake miƙe musu, ya ce to manzo Allah ya hana. Ya ce duk wanda man ahabba an yatamassala lahu an-nasa qiyaman falyatabawwa maq'adahu minan nar. Duk wanda yake son, ma'ana yake son mutane sun gan shi su miƙe mishi, to ya nemi wurin zaman sa a wuta. Allah ya tsare mu. To za mu je na biyu. Ya ce min wajibin mu'allim, yana daga cikin wajibin malami ko kuma uba ko duk wani mai tarbiyya, an yi alama ɗullabu isti'anati billah. Ya zama wajibi ya sanar da ɗaliban shi neman taimakon Allah, ya su nemi taimako a wajen Allah. Wa ya'lamuhum hadith Ibn Abbas radiyallahu anhu, ya sanar da su hadithin Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara musu yadda. Wa huwa qawluhu sallallahu alaihi wasallam, Shine magana manzala bila da mace Allah subhanahu wa ta'ala. Idza sa'alta fas'alillah, in zaka yi roƙo to ka roƙi Allah. Wa idza sta'anta fasta'in billah, in zaka nemi taimako to ka nema a wajen Allah. Wannan yana da kyau duk wani abinda ake tarbiyyanta, mai tarbiyyantar sai sanar da shi wannan. Matsayinka na malami, ka ɗora zukatan yara akan wannan. A matsayinka na uba, ka ɗora zukatan 'ya'yanka akan wannan, cewa in za su yi roƙo to su roƙi Allah. Domin duk wani wanda za su roƙa ko shi waye bai yi ga Allah ba. Shi ne da ya ce wa ƙala rabbukum ud'uni astajib lakum. Yace Ubangijinku ya faɗa ku roƙe ni zan amsa muku. Innal ladina yastakbiruna an ibadati, lalle ka wanda suke girman kai game da bauta na. Kaga ashe addu'an ma da aka ce ayi bauta ne, inna du'a huwa ibada. Shi sai ce wa qala rabbukum ud'uni, Ubangijinku ya ce ku roƙe ni zan amsa muku. Allah ya ce innal ladina yastakbiruna an ibadati, lalle kaga wanda suke girman kai game da roƙona, sai yadkhuluna jahannama dakhirin, za su shiga wutar jahannama suna kaskantattu. Ilimin fahimci wannan da kyau. Allahu yaghdibu in taraka su'ali. Allah yana fushi ne ma an daina roƙon shi. Wa yabna adam yaghdibu in kathurta su'aluhu. Dan adam yana fushi ne in kai yawaita roƙon shi. Kaga ya kamata kuwa ya zama cewa an tarbiyyanci yara akan wannan. Shi da sai ga yaro ya taso da kamun kai, ya taso da ƙarancin kwaɗayi, yana nema a wajen Allah, ya yi riƙo da sababi, ya jira Allah. Kila mun fahimci wannan da kyau, domin duk
To idan ka je fa ka roƙe shi, zai gaji da kai. Qul law antum tamlikuna haza'inu rahmatu rabbiya idhan la amsaktum khashyatal infaq. Ce wa kana al insanu katura. Allah ya ce da su da a ce kun mallaki taskan Ubangiji na, in aka fafare ku da nema la amsaktum, za ku kame khashyatal infaq dan jin tsoron karewa. Wa kana al insanu katura, dan adam kuma ko zai baka mai koro ne, ba zai baka da yawa ba. In ma ya baka an jima ba zai kara maka ba. Ila mun gane wannan da kyau. Saboda haka a komai ka roƙi Allah. Tumbana kuma a abinda ba wanda ke badawa sai shi. Shi kuma in ka je ka roƙi wani, kana iya zamawa mushriki. Kamar azurtawa ba mai yi sai Allah, haihuwa ba mai bayarwa sai Allah, lafiya ba mai bayarwa sai wa? Sai Allah. Kaga da ka roƙi wani kuma wannan, to shi kuma ka samu matsala. A abinda kuma wani na iya bayarwa, ₦10, ₦20, ₦30, babu laifi je ka roƙi wani, amma shi ma kakka maishe shi sana'a. Duk wanda ya mai da roƙo sana'a, wuta yake karɓa. Man sa'ala nasa takassuran fa inna ma yas'al jamra. Duk wanda ya mai da roƙo sana'a, su ne ‘yan raraka. Ba shi wannan ƙofar gidan, ba shi wannan ƙofar gidan, shi a ƙofar gidan mutane zai ƙoshi. A ƙofar gidan mutane ne da bibiyan ɗawafi ƙofar gidan mutane, wai da shi zai yi sutura, da shi zai riƙe iyalin shi, da shi zai riƙe 'ya'yan shi, kuɗin makarantar 'ya'yan shi da ɗawafi a ƙofar gidan mutane. Ina mun gano wannan da kyau. Rashin lafiyar matan shi da 'ya'yan shi, ɗawafi ƙofar gidan mutane, masallatai. Wallahi baka kama mai ci ba. Duk abin da aka baka an baka wuta ne. Wani ma sai ya shirga ƙarya. Wasu ko sallah ba sa yi.
In samu wani ya zo masallaci, da ya shigo masallaci aka yi rashin sa'a sai ya shigo tare da liman, kuma a sallar magariba dukansu kuma sun rasa raka'a daidai. Ana sallama liman ya tashi yana ciko sallah, shi kuma ya je gaban liman, ya je yana neman taimako yana bara. Aka tara mishi kuɗi kuwa. Liman ya ce a kawo mishi kuɗin nan, a kawo mishi gaban shi ya kira shi. Ya ce ala gafata malam, mun shigo masallaci tare da kai kuma dukkanmu mun rasa raka'a daidai, kai kuma kawai gashi ka tashi akwai raka'a ɗaya kanka baka ƙarasa ba, ka je neman taimako, hala ka manta ne. Ya ce ba dai shi ba, wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, shi da shi aka fara sallah. Sai ya ce to shikenan. Ya ce to ni ne limamin wannan masallaci, tunda ba Allah tare da kai na haramta maka zuwa masallacin nan daga yau, kuma kuɗi ba za a baka ba. Kaga saboda biyan bukatan kansa har farali ya jifa da shi, faralin kuma mafi girma sallah. Irin waɗannan gasu nan da yawa. Shi yasa idan ba da bukatuwa ba bai halasta a yi bara a masallaci, sai inda bukatuwa. Kawai an saki abun ne ba a sikirinin. Ya kawai mutum ya zo ya miƙe, a ai sai an tsaya a ije wasu mutane wanda za su yi cikin ɗin shi. Za a tambaye shi daga ina zuwa kaza, ya ba da lambobin waya kaman guda biyar da yan uwan shi da nau'in da suke, duk abin da ya faɗa yanzu an kira su za su tabbatar. Da haka ba daga zuwa kawai ka miƙe mana masallaci ba, sai ka samu wannan, an samu an tantance ka, a ce da dakta da principal, ce da babana Bello su haɗu, ka zo neman taimako kuma za a neman maka bil haƙƙi da gaskiya, amma sai ka je can ka ce ka je ya je ya tantance ka. Ina gama da dakta ka zo wurin principal, shi kuma tambayar da zai ma daban. Ina zuwa ka je wancan gaba, sannan ne sai a ce to shikenan ka cancanta. Wasu ma sai raina maka hankali, nan aka zo neman taimako masallaci, ina karɓan takardar na ce wannan takardar ƙarya ne. Ranar Juma'a wai jami'ar Ahmadu Bello ne ake nema za a yi mutum operation, kuma takardar sai da aka zo kuma sai aka yi signing ɗinta, wanda ya yi signing kuma ya yi signing da Larabci. A ina aka samu likitan da zai signing da Larabci? Na iya Larabci. Muna karɓar ɗin masan na ce wannan na bogi ne, kuma muka ije ta. Ila mun gane wannan da kyau. To duk tasowa ne ba a gina zukatan bayin Allah a matsayin gane haɗarin roƙo ba. Wallahi sabon manzan Allah ƙarƙashin wayannan ayoyin da hadisai suna jin ƙyaman bara ta yadda mutumin da yake kan abun hawa bulalan shi za ta faɗo, amma ya gummaci ya sako da ya ce dan Allah ne komo, kamar yana jin yayi bara. Ila mun gane wannan da kyau. Saboda haka mu gane wannan. To kuma abin da aka yi da ka iya roƙon wani ɗin shi kuma rayi ₦10, ₦20, ba za ka je ka roƙi wani a kabari ba, ka yi shirka. ₦10, ₦20 ɗin kuma ba za ka je ka roƙi ne ka roƙi matacce ba, domin ba abin da zai iya mai ƙulla maka a lokaci. Shi ma ₦10, ₦20 nan da dama da ya ƙulla kanshi da ita, domin a lokacin da yake cikin kabari ya gane faɗin haɗarin inda ya shiga. In ya mallaki zinare gabas da yamma, kudu da arewa, zai miƙa ta yi. Kun gane wannan da kyau ko? Shi yasa ka ji ya faɗan maka, ya ce kai wa idza sa'anta fasta'in billah, in zaka nemi kuma taimako ka nema a wajen Allah. Eh, ka nema a wajen Allah a abinda ba mai bayarwan kuma sai Allah. Eh, kana nema a taimake ka da haihuwa, Allah. A taimake ka da lafiya, Allah. Taimake ka da ingantacciyar rayuwa, Allah.
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, gare ka muke bauta kuma gare ka muke neman taimako. Shi kuma irin wannan algafta malam tun da ya ce maka iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, gare ka kai kadai muke bauta kuma gare ka kai kadai, to nan an fitar maka da kowa. Shi Allah ne ya fitar da kowa. Sai ka ce har mala'iku, wallahi ya fitar da su. Sai ka ce har annabawa, ya fitar da su. Ka ce har Annabi Muhammad, ya fitar da shi, da kanshi ya fitar. Kaɗan an jima ka ce to kaji maƙiyin Annabi, kai ne maƙiyin Annabi. Jahilci ya kai ka ga ƙin Annabi, ba gane ma kai maƙiyin Annabi, tunda kai baka ma gane fatihan da kake karantawa ba. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, gare ka muke bauta kuma gare ka muke neman taimako. Ka san wannan ayan ita ta tada ƙura a jihar Bauchi, ko ba haka ba? Da Dr. Idris ya ce baya neman taimakon kowa sai wa? Sai Allah. Ya ce har Annabi Muhammadu. Ina mun gane wannan da kyau. Ita ta tada ƙura, aka dinga jarfa, ana wace ce wace ce wace ce, aka yi ƙara, aka tsare shi, aka yi waye duka, aka kuma fito aka koma zuwa ga Allah. Shi da ya ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, aka ce maƙiyin Annabi ne. Sai gashi yayi mutuwa kuma ranar Juma'a ta, ko ba haka ba ne ba? Ran Juma'a Allah ya karɓi kwanansa kuma da kalmar shahada. Wanda suka taso su kuma sai ga ogansu ya mutu, shi kuma ranar Talata ne ko Laraba ne, kuma ana laƙana mishi diwani ta. Kaga check and balance tun yanzu me yake gaya maka? Aka yi ta ƙoƙarin sai an yi itashi Talata, Laraba ko Laraba, aka jinkitar Alhamis, aka jinkirta sai ranar yaushe? Sai ran Juma'a. Kuma gawon ba ci kabari ba sai Asabar ta, ko ba haka ba ne ba? Sai Asabar dan sai da dare yayi, daren Juma'a, yinin Juma'a, dare ya wuce, yinin ya wuce, sai kuma ranar Asabar. Dama Imam Ahmad bin Hanbal ya ce alfarqu bainana wa bainahum, ya ce yawma janazatin. Ya ce wallahi bambancin mu da mu da wa'inda ba mu ba, ya ce wallahi ranar jana'iza ake bambanci. Kuma ku rinka bi ku ga yadda malaman sunna ke cikawa. Ba kuma wani abu ne ba ke ba su wannan matsayin, wallahi aqidan tauhidi. Shi tauhidi ka kadaita Allah kai kadai. Gashi Annabi ne ya ce fa izasta anta fasta'in billah. In zaka nemi taimako, ka nema a wajen wa? A wajen Allah. Ila mun gane wannan da kyau. Yace kai bai tsaya a nan ba, ya ce rawahu Tirmizi, Tirmizi ya rawaito wannan hadisi. Wa qala hasanun sahih, ya ce wannan hadisi hasan ne kuma ingantacce. Na uku, an yi hadhar muallim dullabuhu min ash-shirk. Ya zama wajibi malami ko uba ko duk wani mai tarbiyya ya tsoratar da ɗalibansa, ‘ya'yansa, abin da yake tarbiyyanta game da shirka. Wa huwa sarful ibadati li ghairi, in an ce shirka shine juyar da bauta zuwa ga wani Allah. Eh, bautan Allah ka ba wani. Kun gane wannan da kyau ko? Yace ka du'a'il anbiya wa salihin, kaman kiran annabawa, wa salihin da salihan bayi, wa gairihim da wasunsu. Kawai abin da Allah zaka kira, ka kira wani wanda zaka kira annabi ne ko salihin bawa. Ya musiba ya taso maka, Allah zaka kira. Ladina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Su ne wanda idan musiba ya same su, Allah za su kira, za su ce daga Allah muke kuma daga Allah za mu. Duk wani abin da za ka faɗa, in ba shi ka faɗa ba, kai aikin banza. Ko ba haka ba ne ba?
Ka ce za ka yi jalabi, za ka yi isimi, za ka yi fatahi, duka algafata malam, duka yana bayan istirja'i. Fitilla ne ya mutu ɗakin Nana Aisha. Annabi ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta ce hatta misba, har fitilla ma. Sai manzo Allah ya ce kullu ma asa al-mu'min fa huwa musibatu. Duk abin da zai tashi ran mu'mini musiba ne. Kaga ai ya ce allazina idza asabatuhum musibatu me qalu, bai ce ya rasulullah, a qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Daga Allah muke, daga Allah za mu koma. Sai Allah ya ce ulaika alaihimus salawatu min rabbihim, wa'inda su suke da aminci daga wurin ubangijinsu. Wa ulaika humul muhtadun, wa'innan su ne kaɗai shiryayyu. Duk wanda ba wannan yayi ba, wala ba shirye ba ne, batacce ne. Kun gane wannan da kyau ko? Saboda haka mutum ya je ya kira wani Allah shirka ne. Wa salihin, da salihan bayi. Kawai ka kira Shehu za ka faɗi, ko ka kira waliwa ne, duka ba za su iya tare maka ba. Kai ba ga wasu da yawa a cikin mutanen da suke da wannan fahimta duka gaye nan paralyze ya kama su ba. To ina shehun yake? Ko ba haka ba ne ba? Ko ba su kira shi ba ne sun manta? A'a, ai ka tsaya ne ka gane kawai. Qul du'ul ladina za'amtum min dunihi fala yamlikuna kashfa ad-durri ankum wala tahwila. Haka Allah ya faɗa, ku kirayi duk wani wanda ba ni ba. Gaya musu qul du'ul ladina za'amtum min dunihi, ku kira wanda duk kuka ruwaita wanda ba ni ba. Allah gwanin bayani sai ce wallahi fala yamlikuna kashfa ad-durri ankum wala tahwila. Wallahi ba su yaye muku wannan cutan, ba su canza shi. Abinda yake na Allah ne malam, ka bar ma Allah abin shi. Ga yanan duk paralyze ya kama su. Ya kamata suka kira Shehu ya ce paralyze ka ku zo. Shi ma shehun yana ji da kanshi, baka san ma me yake ciki ba. Rubba kabarin zara wa ahlihu fin nari, haka Ibn Taymiyya yake faɗi. Da yawa kaburburan da kake zuwa kana zaga kana kucece ni kucece ni, ya ce na ciki na cikin wuta. Yace yana ji da kanshi. Kun gane wannan da kyau ko? Saboda haka babu haɗarin da ya kai wannan. Kar kuma dan an jima a yi maka misali a ce to shikenan kidnappers ne sai suka zo gidanka, zaka kira Allah ne ko DPO zaka kira? Kaga wannan za a raina maka hankali. Ni wallahi in ka gaya mu haka zan ce maka Allah zan kira, ba zan kira DPO ba. Wani mutum yana tafiya akan hanya, irin tafiya irin na da, yana kan abin hawa kan dokinsa, sai ga wani matashi, sai ya ce mishi da Allah ka rage min hanya, sai ya matsa ya dora shi a bayan doki. Suna tafiya suna zuwa tsakiyar daji, matashin na ya fito, yadda na kawai ya zara makami, ya zara makami, ya ce miƙo duk abin da ka mallaka. Ya miƙa masa, ya ce to kuma kashe ka zai. Ya ce ka yi haƙuri, ka ƙyale, inda wani abin da kake buƙata wanda ba wannan ba ma na dukiya zan baka. Ya ce a ba ni bukatan wannan, kashe ka zai. Inda wani abin da za ka iya yi kai kuma wanda kake abin da kake buƙata wanda ba wannan ba, in dai a ƙyale ka ne a ba zai yi ba, to ka roƙa mu baka. Sai ya ce to ku bani dama in nafila raka'a biyu.
Ya yi nafila raka'a biyu, sai ya roƙi Allah. Ya ce, ya kai amman yujibul mutarra idza da'ahu wa yakshifu su wa yaj'alukum khulafa al-ard. Ya kai wanda kake an samu wanda yake cikin kunci idan ka roƙe shi. Ce kai mun katangan ƙarfe daga wannan mugun mutum. Yana sallama haka ya ga wani ingarman mutum da makami ya zo ya daki wannan duka ɗaya kawai ya kai shi lahira. Sai ya ce, kai kuma kai ne wane? Ya ce, ni ne manzan wanda, ni ne manzan wannan wanda yake ansa roƙon wanda yake cikin kunci idan ya roƙe shi, shine Allah. Yanzu shi wannan Allah ya kira, Allah ya taimake shi ko bai taimake shi ba? To ni ma ba zan kira DPO ba, tunda abin amfani da hankali ne. Sai ka koma asali. In ba rainin wayo ba, ana magana a kira Allah, kana kawo misalin DPO. Ana maganan Allah saboda ka raina wayanda suke gabanka. To duk dai an yi ta ƙare ga yi nan. Eh dai a je a gaya musu a can. Kila mun fahimci wannan da kyau. Kun fahimci wannan da kyau ko? Duk irin wayannan falsafancin ana dai ta yi tana ƙarewa, kuma ba har yanzu ba a iya komai da sunna. Ba a iya komai da ahalin sunna. Shi yasa duk jikin wasu yayi mutu, yayi sanyi wallahi, saboda sun gane hanyar ba ta bullewa. Shi yasa kaji ya faɗa, ya ce amalan bi wasiyati Luqman liwalidayhi, liwaladihi, ya ce aiki zaka ɗora ƴaƴanka ne akan tauhidi, ka ɗora ɗalibanka akan tauhidi, ka raba su da shirka. Yace aiki da wasiyar Luqman wanda yayi ma ɗansa, allati qala fiha, wanda a cike yake faɗi. Ce ya bunayya, ya kai ɗan ɗana, la tushrik billah, kar kai shirka ga Allah, inna shirka la zulmun azim, lalle shirka zalunci ne babba. Ilimin gane, zalunci ne babba. Domin wal kafiruna humuz zalimun, Allah ya ce kafirai su ne azzalimi. Wala tad'u min dunillahi ma la yanfa'uka wala yadhurruka. Allah ya ce kaka kuskura ka kira wani wani Allah, wanda kira in ka kira shi ba zai ma amfani ba, in ka kira shi ma ba zai cutar da kai ba. Fa in fa'alta, in ka aikata haka, fa innaka idhan lamina zalimin. Allah ya ce kai a lokacin kana cikin azzalimi. Wa in yamsaska Allahu bi dhurrin fala kashifa lahu illa hu. Da wata cuta ta shafe ka, ka ije ba mai yaye wannan sewa sai Allah. Kun san wannan ita ce yanzu karatu mafi mahimmanci wanda ake ta so a dasar da ita, a nuna ma mutane Allah. Yau da ka zo ka ce ga haƙƙin Allah, ga haƙƙin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sai a ce ka zagi Allah ko a ce ka zagi annabi, a kai ka kotu. Ko ba haka ba ne ba? Sai a yi zanga-zanga a je Kano, je ka Kano ka ga yadda abubuwan da suka faru da Triumph, ko ba haka ba? Bauchi abin da ya faru da wa Dr. Idris. Zaran ka yi magana ka ce ga haƙƙin Allah, ga haƙƙin manzan Allah, sai a yi zanga-zanga. To duk da ba ta ci, ga nan tana ta koma musu. Ina gani a Kano wanda ya jagoranci sai an kai Triumph kotu. Kuma yanzu ba a kashi kotu, a kashi kotu, wani wallahi sai an kashi kotu. To ga nan shi aka fara kaiwa kotu. Ina ci a kotu yana cinye filayen mutane a shi a ƙasa. Ya haɗa mutum uku gwara ma a fili ɗaya. Sai ga shi ƙiri-ƙiri shi za a kai shi kotu. Luhumul ulama masmumun. In naka Kafainakal mustahzi'in. Inda ka ce malaman sunna ne za ka taɓa mutuncinsu a kan sun ce a bi Allah, a bi annabi, wallahi sai ta ƙare maka, wallahi ta ƙare maka. Shi ra'asul jarima ɗin, eh, gashi a motar gidan yari za a kai shi. Ya an kai lawan kotu, ya an kai lawan kotu, ta da ya ce shi ya tafi. Duk wanda ya ce zai mana sharri sai ta ƙare mashi, wallahi sai ta ƙare mashi. Kuma tauhidi ba mu daina karanta su, yaƙi da shirka da bid'a ba mu daina. Ba za mu hana ka bid'an shirkanka ba, ba za mu hana ka bid'ancinka ba. Kai kuma ka sani baka isa ka hana mu magana akan shirka ba, baka isa ka hana mu magana akan bid'a. Inda mu ba za mu iya hana ka ba, ba za mu hana ka ba. A wani yanayi ma tarbelanka ke sa mu nuna ma wanda suke gabanmu su ce ba za su yi ba, wanda in ba kama ba za a gane ba. Addiddu bididdi yazkaru. Ai da gangar Allah ya halicci kafirci, ya halicci kafirai, ya halicci musulmai, ya halicci ahli sunna, ya halicci yan bid'a, ba don komai ba saboda wani bid'ancin za a yi mai hankali ya duba ya ce wannan ba addini. Yanzu da sharban da ka ji muna zuba ayoyi da hadisai akan tarbelan bid'anci, hato kawai yara su wuce nan da janjami da bajojala suna ta bugawa, suna rangaji, suna juyawa. Ai wannan kaɗai ya isa mu nuna mu ce to kun gani. In ka je Zangon Kataf ma haka zaka gani, ko ba haka ba ne? Da yawa da yawa sun kyamaci wannan abun wallahi, saboda yaran nan da suke banjo a titi da bajojala, da yawa maza da mata su ce a wannan ba addini. Kaga ashe to wannan ma bid'ancin mu yana taimakon mu wurin haskakawa. Kaga ɗirkekiyar yarinya tana tsalle tana tuma wai saboda manzan Allah, ta fitar da nononta a ta fitar da nonon kirjinta saboda annabi, shi kuma ɗan iska ya taba ya ce saboda annabi. To kaga ai duk wa'annan tarbele ne. Da za a taɓa nonon yayanka ko ƙanuwanka a ce saboda babanka, an zagi babanka, an ci mutuncin yayanka. Duk kuma ba ku gane wannan ba. Allah ya tsare mu jama'a. Wannan abubuwan da muke faɗi akwai randa kuna ji kuna gani, wallahi kuna ji kuna gani, idan ba ku yi tsaye ba wallahi sai ta zo ta cinye ku. Allah ka tsare mu. Ya ce Allah ya ce ya bunayya, ko Lukman Hakim ya ce, Lukman Hakim ya ce ya kai dan dana, la tushrik billah, ka kai shirka ga Allah, inna shirka la zulmun azim, lalle shirka zalunci ne. Ba so ta Lukman. Na huɗu, alal muallim, ya ce ya zama wajibi ga malami ay ya'lamu dillabuhu salat fil madarisa, ya sanar da ƴaƴansa, ya sanar da ɗalibansa as-salatu, sallah, fil madarisa, a makaranta. Ya koyar da su sallah a cikin aji. Annabi ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli. Mazala ya koyar da sahabbansa da girman su, ya koyar da su sallah, ya koyar da su akan mimbari, ya kabbaran harma a mimbari, fatiha a mimbari, ruku'u a mimbari, sujjada a fatiha a mimbari. Da ya zo ruku'u sai ya sauko, da ya zo sujjada shi ma yi a ƙasa, yana gamawa ya ɗago ya koma raka'a ta biyu, fatiha a mimbari, sura a mimbari, da zai ruku'u ya sauko. Sai da ya koyar da su sallah gaba ɗaya, ya ce na yi haka ne domin ku gane sallah. Ya koyar da su sallah lokacin da musi'u bi salati ya shigo masallaci, ya zo ya yi sallan sa, ya ce ma annabi assalamu alaikum, ya ce wa alaikum assalam, irji fa salli fa innaka lam tusalli, ko ma kai sallah, kai ba kai sallah. Ya sake komawa, ya sake, annabi ya ce koma ba kai sallah. Ya sake komawa ya ce na rantse da, ya ce ba kai sallah ba, ya ce na rantse da wanda ya aiko ka da gaskiya ba zan iya wata sallah ban ba wannan.
Sai manzon Allah ya koyar da shi sallah. Ashe sallah babban magana ne, sai an koya. Saboda haka malami ya koyar da ɗalibansa sallah a cikin makaranta. Idan ko irin makarantun da ake uni ne, to kaga bayan an koyar da su a aji theory, to in an zo a zo masallaci a yi practical, a sa musu ido. Wa ya'khuzuhum ila almasjid, mala ya ce ya riƙe su ma zuwa masallaci, ya riƙe su zuwa masallaci. In ma ba lokacin sallah ba ne, inda wata masallaci a wurin, ka ce aje a buɗe muku, zaka koyar da su sallah. Malaman yanzu ne suka cika ƙuya da ganda, sai kuma bala'in san kuɗi. Haka ne ko ba haka ba? Su na da wallahi ba su damu da kuɗin ba, ka dai gane. Wallahi malamin da ya koyar da mu alola, da rana tsaka ƙarfe 9 ya fito da mu waje. Ya rasu. Ya fito da mu waje a Anwaru, ya ɗauko abin alola ya yi mana alola muka gani. Da yanzu yaushe za a ga haka? Su dai su yi su yi su fita, ga kuma zabgegiyan bulala tare da shi, sai dai ka ji ihun yara, amma fa'idan yana da ƙaranci. Kun gane wannan da kyau ko? Mana ya ce ya riko su zuwa ga masallaci, li yusallu ma'al jama'a, domin su yi sallah tare da mutane. Shi yasa kaga ashe irin makarantun da muke da shi akan yi sallah a shigo da yara masallaci. Mun dace da wannan makaranta. Kun gane wannan da kyau ko? Yace wa yusharrifa alaihim bi nafsihi, sannan kuma ya zamo cewa ya sharrafa kanshi tare da su, ma'ana ya shiga cikin su. Kun gane wannan da kyau ko? Li yata'allamu adabul masjid, domin in ya shiga cikin su zai sanar da su ladabban masallaci. Kun gane wannan? Fa yadkhuluhu bin nizam, za su shiga masallaci da tsari. Ko ba haka ake yi ba? Sai a ce su shiga da kafan dama, ko ba haka ba? Sai ma annabi salati, su yi azkar na shigowa masallaci, Allahumma ij'al fi qalbi mai nura. Duk wannan a makaranta ya kamata yaro ya san wannan. In ya zama baka sanar da shi wannan baka cuce shi. Kun gane wannan da kyau ko? Yace wal huɗu, sannan kuma su shiga da natsuwa. Wa yabda bi ta'lim tullab al wudu, kai ya ma fara da sanar da ɗalibai alola. Dan ba malami ba ne, uba ne a gida, shi ma abin da zai yi kenan. Ka taso ƴaƴanka zuwa masallaci, ka ce me kuke faɗi? To in baka ji abin da suke faɗi ba haka ba ne, ka ce to ga abin da za ku faɗi. Su zo masallaci, ku shiga da kafan dama, yi ma annabi salati. Ilimin gani, bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah, Allahumma aftahani abwabur rahma. Duk yara su san wannan. Malai ce to a sanar da su alola awwala wa salatu, ya ce da sallah, munzu sabi'ati lil bint wasabi, ya ce tun lokacin da suka shiga shekara ta 7, ga 'ya'ya mata aka ma ga yara. Ala sawa'in, ya ce duka daidai ne. Mata shekara 7 sun zo gaban da dole su san wannan. Maza shekara 7 sun zo gaba da sun san wannan, su san wannan dole. Kai iyaye fa akwai aiki ba. Wani ba bai koyar da yayan ba, kuma bai kai su makarantar da za su koya ba. Suna nan kawai suna banjo a gari. Sai ya zama kawai baka sauke nauyi ba, kuma hankalinka ba zai kwanta da su. Duk wa'innan activities ɗin ya kamata a rirriƙe gaɓuɓuwan yara da shi. Wallahi mu duk da shi aka riƙe gaɓuɓuwan mu a makarantar islamiyya, makarantar allo, har Malam Abbas.
Kaga makarantar allo ne, ni ban taɓa ganin wata makaranta mai rai a yankin na wanda aka yi ta irin nashi. To ba biɗa, ba shirka, ba za ka ji wannan ba, ba soki burutsu. Ana gama takara sai ya yi muku nasihohi. In ku aka ce gobe azumi, haka zai koyar da ku niyya da yadda ake sahur, zai karanta muku yana tsaye. To irin wannan yana shiga zukatan yara, wasu da shi za su mutu. Ba ga shi zai ina faɗi ba. To wasu za ga iyayen duk ba ruwansu da wannan. To dai sun haifa sun sake ma duniya. Jama'a, an gane wannan da kyau ko? Sai ga irin wannan har 'ya'yan mage sun fi su da 'ya'yan karnuka, saboda mage in ta haifa akan zo a yaya. Kare in ta haihu karya akan zo a yi mai a yaya. To kai baka zo ba a zo an yaya ba, ka sake su a watsi. Kisa sai ya zamo maka fitina. Jama'a, an gano wannan da kyau ko? Yace to a sanar da su alola, a koya musu su shiga masallaci da tsari. Yace da maza da mata duk ɗaya a shekara 7. Yace liqauli sallallahu alaihi wasallam, faɗin manzo Allah bira da mace Allah sabata a gare shi, allimu auladakum salat. Manzo Allah ya ce ku sanar da yayan ku sallah. Idza balagu sab'a, in sun kai shekara 7. Wadribuhum alaiha, ku kirbe su, ku dake su akanta. Kun gano wannan? Idza balagu ashara, in sun kai shekara 10 ba sa sallah, ya ku kirbe su. To kaga an ce yaron ya kai shekara 10 bai sallah, a zane shi. To wani ma ya balaga bai sallah, to ya za a yi masa? A yi gayya, a yi mai gatan kona. Ko yana da mata an baya sallah, ku haɗu ku zane shi. Wallahi ku haɗu ku zane shi. Su bahi na yi haɗu da ƙanin iyayen shi da yayin iyayen shi. Haka ake yi. A samu wani babba ya jagorance su, a samu tim cikakkiya. Babban yana zuwa ya ɗauko kujera ya zauna a tsakar gida, ce ku buga ƙofar ɗaki. Ana bugawa, mata a ce buɗe mana. Tana buɗe, a ce to fita, ke ma mutum yan banza ne. Ko ba haka ba ne ba? Shikenan a zaro shi, a zane shi, a fita a ƙyale shi. Duk wannan masuliyan da yake kan iyaye kenan. Saboda in mutum bai sallah sai ya zama muku virus a gida. Inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. In dai baya sallah, komai zai faru. Kisa iyaye da sun gane maganin da ke cikin sallah, wallahi sai ka tsaya tsayin daka ‘ya'yanka su ringa sallah, saboda sallar za ta taimaka maka wurin tarbiyya, za ta tankwaro zuciyarsu. Allahu nuru samawati wal ardi, sai ce mai mathal nurihi kamishkati fiha misbah. Allah shine hasken sammai da ƙasa. Misalin haskensa kamishkatin fiha misbah, kaman wani gulab ne ciki akwai fitilla. Gina mun gane, kamar wani loko ne da fitilla, fitillan kuma a cikin tangaran. Ka je ka bi ayan Imam Qurtubi ya ce ƙarƙashin wannan ayan da Allah ya ce Allahu nurus samawati wal ard mathalu nurihi kamishkatin fiha misbahun al misbahu mai fi zujaja. Daga wannan ayan, daga ita a cikin suratul Nur, wata aya ke bayanta? Mahaddata, ku nemo min ayan. Ni yanzu ga ayan tana ƙwaƙwalwa na, amma ba zan faɗa ba. Ina son ne mu yi tarayya da ku wurin nemowa bisa ga abin da nake so in haska mana. Fi buyutin azina Allahu mai an turfa. Daga ita sai Allah ya ce cikin ɗakuna da Allah ya yi muku izini ku sa harsashin gininsa. Wani ɗaki ne a nan? Masallaci. Sai Imamu Qurtubi ya ce da aka yi maganan wannan hasken zuciya, zuciyar mummuni ne Allah ya siffanta a wajen. Kamar wani mai tambaya ce, to a ina zan ɗasgono wannan hasken? Sai ce fi buyutin azinallahu an turfa.
Cikin ɗakunan da Allah ya muku izini ku sa harsashin gini shine masallaci. A nan ake samo hasken zuciya, nan ake samo hushu'i. Qad aflaha almu'minun, sai ce alladhina hum fi salatihim khashi'un. To yaron ka bai zuwa sallah, kaga ba wani haske a cikin zuciyarsa sai duhu. Wanda ko zuciyarsa ta makance, wallahi ganin ido ba zai fa'ida ba. Jama'a, kun gane muhimmancin sallah ko? Sallah babban magana. Yayyi ku taimaka ma iyayenku, yara shekara 7 ku taso su. Ba su kai 7 ba sun zo masallaci, ku karfafe su. Kai yaro da ya zo ka kore shi, ya zo ya ɗan yi surutu ka mamake shi. Kai da an mamake ka za ka zo masallaci ne? Ƙa'ida ƙananan yara ba a ce a zo da su masallaci ba, in dai ba su kai, in suna ƙanana bai kai mumayyazi ba. Amma idan kuma ya zo, ko ba a ce a kore shi. In ya zo ba a ce ya kore shi ba. Hassan da Husaini zuwa masallaci suka yi, suka haye ma annabi wuya. Ya haye ma annabi wuya kuma annabi bai buge shi ba. Da haka matsayin kenan, idan ƙanana ne bai zama mumayyizi ba, ba a ce ka taso shi. Yaro shekara 2, shekara 3, ai ba za ka taso shi ba, abin da zai yi. A'a, amma ka kamo hanya ka zo masallaci, sai kai me? Sai ka gan shi, a gyara mishi wurin zama. Lafiya lau. Duk abin da ya yi kan wani ya fitattake shi. Kada an gama sallah a ki zuwa mana da yara su bata mana sallah, su ba su yi ba, mu kuma namu mu. To Allah gafarta malam, ya kake so a yi da su? Abin ka'idan an gane ta mai sauƙi ne jama'a. Yace in sun kai 10 a buge su. Wa farraqu bainahum fil madaji, a rabe tsakanin su wurin bacci. Inda yaro ya wuce 10, kar sai da su hau gado tare. Eh wallahi kar su hau, in su hau ku buge su. Ba a ce ba. A wurin bacci ɗaki ɗaya, wannan nan wannan nan. Amma su haɗe ko da uwanta ne da ita bai halarsa ba. Wasu kuma caɓalɓalin caɓin da uwan da uban da kuma ɗan shekara 12, 13, 14, wai gatanci. Duk wannan jahilci ne jama'a, shirme ne. Ya ce sahihu rawahu ko rawahu al-Bazzar, wanzur sahih jami. Ya ce ka duba sahihu jami za ka ga wannan bayanan gaba ɗaya. Na biyar, in Allah ya kai mu karatu na gaba sai mu matashi a kai shi abin da ya zama wajibi ga malami mai tarbiyya. Abin da makaranta da Allah shi ba mu lada, kuskure Allah shi gafarta mana. Akwai mai tambaya ko ƙarin bayani ko gyara, bismillah. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.